An fitar da ƙananan kwamitocin ne a tsakar daren ranar Alhamis, wanda yawan su ya kai 31. Shugaban kwamitin karɓar mulki na zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, da yake sanar da ƙananan kwamitocin da aka fitar, ya ce za su yi aiki ne cikin taka tsantsan don tabbatar da an bulungu da saƙo da tattarawa tare da killace dukkanin bayanan ma'aikatu da za a gada daga gwamnati mai barin gado ƙarƙashin gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Abinda sanarwar ta ce zai taimaka wurin haska matakai da ƙudurori da gwamnati mai jiran gado ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf za ta ɗauka a nan gaba. A cikin sanarwar mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano mai jiran gado Sunusi Bature Dawakin Tofa, ta bayyana ƙananan kwamitocin 31 da aka naɗa don gudanar da wannan aiki. Wasu daga cikin kwamitocin sun haɗa da wanda za su tattara bayanai na ɓangaren ilimi, lafiya da kwamitin da zai lura da dawo da kadarorin gwamnati, sai kuma kwamitin ayyuka da bunƙasa rayuwar al'umma da kwamitin harkokin mata da kwamitin sufuri da gidaje da kwamitin muhalli da sauyin yanayi da kwamitin harkokin kuɗi da kwamitin kasafi, tattalin arziki da ruwan sha. Sanarwar ta kuma rawaito cewa ƙananun kwamitocin da aka yi sun ƙunshi jigajigan jam'iyyar ta NNPP Kwankwasiya, kamar tsohon mataimakin gwamnan Kano Farfesa Hafiz Abubakar da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Honorable Umar Haruna Doguwa da kuma tsohon shugaban jam'iyyar PDP da ya koma NNPP Shehu Wada Sagagi da sauran ƙwararru a fannoni daban-daban da ma manya-manyan 'yan siyasa daga ƙananan hukumomi 44 na jihar nan. Shugaban babban kwamitin karɓar mulkin na jam'iyyar ta NNPP, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya buƙaci dukkanin mambobin kwamitocin da su shiga ayyukansu gadan-gadan tare da nuna ƙwarewa da hazaƙa a yayin gudanar da aiki. Sunayen ƙananun kwamitocin na karɓar mulki na zuwa ne yayin da tuni babban kwamitin karɓar mulki na zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fitar da wata sanarwar shawara ga ƙananan hukumomin jihar Kano 44 kan su gujewa amfani da dukiyar al'umma wajen cimma wata manufa a siyasance, musamman tsakaninsu da ma'aikatar ƙananan hukumomi. Shugaban kwamitin Dr. Baffa Bichi ne ya fitar da wannan shawara da nufin nusar da shugabannin ƙananan hukumomi kan ɗauke idanunsu daga lalitar gwamnati. Wannan dai ta zama shawara ta uku daga cikin shawarwari da zaɓaɓɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya fitar tun bayan damƙa mishi shaidar lashe zaɓe da hukumar INEC ta yi. Ita ma a nata ɓangaren gwamnatin Kano ta fitar da kwamitin miƙa mulki ƙarƙashin sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji. Yanzu dai al'umma a Kano na dakon ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da muke ciki don ganin yadda gwamnatin da za a rantsar za ta kama ludayinta a jihar nan. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier.